إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin ne, daren 14 ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan 12 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine ƙasar na 979 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu dai daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa, da fatan Allah ida nufi, Allah kuma jikan malam, mu kuma Allah shige mana gaba ya samu kare lafiya. A jiya mun kwana babu qarabati Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Muna cikin karatun hadisi na farko, lokaci ya ƙure mana, dole mun riga mun fassara shi a wannan hadisi, hadisin da bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Nana Fatima ta aika sai na Abubakar bayan ya zama khalifa cewa ya ba ta gadan da babanta bari na gonaki da Khaibara da na Madina da sauransu. In za mu tuna, Abubakar ya ce mata, a annabi babanki ya ce ba a gadan annabawa, duk abin ka bari sadaka ne, amma iyalan gidan Annabi Muhammadu ba za su tozarta ba, 'ya'yan shi da matan shi da makusanta ba su tozarta ba, domin za su ci a cikin dukiyar gwamnati. Sannan wannan dukiya da annabi ya aje a matsayin waƙafi, yadda manzon Allah yake yin yake aiwatarwa a kanta yana da rai. Abubakar ce to ni ma haka zan yi akan haka din. Kuma a cikin hadisin dai muka cewa Sayyidina Umar, a Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, da ya tashi huɗu ba ya bayani kan darajar su da kusancin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bayani game da falalar Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yarda. A nan ne Abubakar ya wata magana cewa na'am, duk abin da ka faɗa na falala na ahlu baiti ko kuma na qarabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama babu shakka akai, kuma ka sani la qarabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce kusancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilai an asila min qarabati, ya fi soyayya a gani fiye da in sadar da zumuncin dangantaka ta. Wato ku ahlu baiti na fi ƙaunar ku fiye da nake ƙaunar dangina. In akwai wani alkhairi da zan ba da, na fi so in ba ku fiye da zan ba da in ba da ƴan uwana da dangina. Jama'a fahimci wani abun ko? Allah sa mu dace. Dama dai ana banin ƙaraba ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To mahallin shahid a cikin wannan hadisi shine yadda Abubakar ya faɗo da magana, la qarabatu Rasulullahi ahabbu ilayya an asila min qarabati, ko wannan ce dangantaka manzala tana da kima. Suka ce qaraba kuma ana magana ne duk wanda kaka na kusa ya haɗa ku da shi, kakanku na kusa.
Kai ne kuna da yawa a gidanku da wancan, sai aka waye kakanku gaba ɗaya. To don da can ɗin ya jike zuwa ga wani kakan, ana cewa ƙaraba. Allah sa mu dace. To wannan ce na malam ce qala akhbarani Abdullahi ibn Abdul Wahhab qala akhbarna Khalid qala haddathana Shu'ba an Waqid qala sami'tu abi yuhaddithu an ibn Umara an Abi Bakr radiyallahu anhum qala arqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitihi. Wannan hadisi Bukhari samu daga Abdullahi ibn Abdul Wahhab, daga Khalid, shi kuma daga Shu'ba, daga Waqid, ya ce sami'tu abi, na ji babana, yuhaddithu an ibn Umara, yana kawo hadisi ga sahabi Abdullah dan Umar, an Abi Bakarin radiyallahu anhum, daga Abubakar Allah kara masa yadda, kale ce urqubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baiti, ku kiyaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama game da iyalan gidansa. Urqubu almuraqaba, ku sa ido, ku girmama su, ku kare su daga dukkan wata cutarwa da musgunawa, ku anshi abin kirkin su idan sun yi kuskure kuma ku kaure kai akai, shine ma'anar muraqaba. Wannan ma na cewa yadda sai na Abubakar ke ganin kima daraja na iyalan gidan manzo Allah da karaba na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sahabbai sun wa Abubakar wannan da'a din, an kula da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har lokacin da abin ya faru can ƙarshe ƙarshen rayuwar sahabbai ya faru. Malaki qala haddathana Abdul Walidi qala haddathana Ibn Uyayna an Amr bin Dinar an ibn Abi Mulaika an Miswar ibn Makhrama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala Fatimatu bad'atun minni faman aghdabaha aghdabani. Wannan hadisi malam samu daga Abul Walid, shi kuma daga Ibn Uyayna, daga Amr bin Dinar, daga Ibn Abi Mulaika an Miswar ibn Makhrama, daga Miswar dan Makhrama, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatimatu ba'da'atun minni, Fatima wato wata tsoka ce, wata ɓangare, qit'atun minni, wani ɓangare ne daga gare ni, wato daga gare ni ta fito, ƴata ce. Faman aghdabaha aghdabani, duk wanda ya fusatar da ita to ya tabbatar da fani ya fusatar. Duk wanda sa ta jin haushi ne ya sa jin haushi, sai mutum ya cika da yawa ko ya ɗeba ɗan kaɗan. Wannan ma yana nama darajar na Fadima, Allah ƙara mata yarda. Jama'a kun gano wani abu? To sai dai wannan laisa alal itlaq, ko ba haka ba? Yawa wanda ya fusatar da, domin da ya za a yi wannan takaidin shine mu daɗe ba muna karatun magana na Sayyidina Ali makon da ya gabata, cewa gashi ta faɗa annabi ya zo gida ya tadda ita, ko cewa tana fushi, ya aka yi? Fadima ta ce ina ɗan uwanki? Ta ce wani abu ya haɗa cikin mu, mun yi faɗa, yi fushi ne fushi, shi yake ya fita ya tafi yana masallaci. Ina fatan fahimci wannan abu. So wanda kaga ai ba za ka ce wa Aliyu mene ba ya fusatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma abin da ya faɗa kanta da sai na Abubakar har ta fushi a kai, wannan ma ba zai zama cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin annabin ne ya ce ga yadda za a yi, sai ta so a yi wani abu saɓanin wanda manzon Allah ɗin. To kuma la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi, saba manzon Allah saba Allah ne. Ina fatan fahimta. Amma wanda ya fusatar da ita bi zulmin, to ya sani lalle ya fusatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga ba kaman kai ba, yanzu na ba haushi ba manzon Allah na ba haushi ba. Ina fatan fahimta. Amma ita ko da zalunci ne ba kai na ba haushi ba, to amma ita tana da wannan khasiyya nata cewa idan ka taba ta to ka taɓa manzon Allah alaihi salatu wassalam. A kun gane hadisin ba iskali ko? Malaci qala haddathana Ibn Qaza'a qala haddathana Ibrahim bin Sa'd an abihi an Urwa an Aisha radhiyallahu anha qalat da'a an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam Fatimah ibnatahu fi shakawahu alladhi qubida fiha fasarraha bi shay'in fabakat thumma da'aha fasarraha fadhahikat qalat fasaltuha an dhalika قالت سارني النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأخبرني أنه يقبض في وجعه الذي توفي فيه فبكيت ثم سارني فأخبرني أني أول أهل بيته أتبعه فضحكت.
Ikon Allah. Malam ya ce haddasana Habibin Qaza'a, ya Habibin Qaza'a ba mu hadisi, ya ce qala haddasana Ibrahim bin Sa'ad, Ibrahim dan Sa'ad ya ba mu hadisi, an abi, daga babansa, an Urwata, daga Urwa, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ƙara mata yadda ta ce da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama Fatimata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira na Fatima ibnatahu, wato Essa tana nata sasan, ya ce a kira Fatima fi shakawahu alladhi qubida fihi, a rashin lafiyansa da ya cika a cikinsa, shine fi shakawa, shakawa shi waje kenan ko, a ciwon da ya cika a cikinsa, yana barkon billahi ya ce aje a kira mai Fatima. Da ta zo fasarraha bi shay'in, sai sirranta mata wata magana, fa bakat, sai maga tana kuka. Thumma da'aha, sannan ya sake kiranta, fasarraha, sai sirranta mata wata magana, fa dhahikat, sai ta kama dariya kuma. Qalat, Nana Aisha tace sai na ce, fa take cewa qultu, qalat, ko sai Aisha take cewa fa sa'altuha an zalika, sai na tambayi Nana Fatima game da an kira ki an maki sirri kin yi kuka, an sake kiran ki an maki sirri kuma kin dariya, me ke faruwa? Fatima ta ce wannan kuma sirrin manzon Allah ne, ba zan gaya kowa ba. Ina fatan fahimci wannan abin. To amma da su shine faqalat, bayan rasul manzon Allah Aisha bata haƙura ba, shine sai ta tambayi wane, ta tambayi na Fatima, wannan karatun da nake so in ji, kar ki zo kuma a rasa shi gaba ɗaya. Faƙali, sai Fatima take cewa sarranin nabiyu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sirranta mun magana ne, fa akhbarani, sai ya bani labari, annahu yuqbadu fi waj'i alladhi tuwfi fihi, cewa za a amshi ransa ne a wannan ciwon da yake a wannan lokaci din. Fa bakaitu, sai ne kuka. Ka kuwa haqqan laha an tabki, lalle haƙi ne te kuka, mahaifinta wanda saboda manzo Allah na girma na Fatima sosai wallahi. In ta shigo gida, Aisha ta ce har tafiya ta irin ta manzon Allah ce. Ina fatan fahimta. Yakan zo da ita ya kamo ta, ya mata sumbace ta, mata ke zaunar da ita kusa da shi. Manzo Allah na ji da na Fatima kware da gaske. Waya Allah soyayya mamanta ma ta ƙara da haka din, tunda manzo Allah yana matuƙar ƙaunar na Khadija. Ita na Khadija baccin soyayya ta miji da mata, akwai kuma soyayya ta ihsani tsakaninta da manzon Allah. Allah sa kun gane. Mata ce ta mai soyayya, sannan kuma ta ringa kyautata manzon Allah da dukiyarta da experience ɗinta da duk abin da ta mallaka, tana kyautata manzon Allah. Ga ko ba mamaki kuma ƙauna ta tashi ta koma kan ita, musamman duk ƴaƴan sun rasu gaba ɗaya, sai Fatima ta ragu. To kai manzon Allah ma ya kyautata ƙawayen Khadija, balantana ƴar Khadija. Ina fatan fahimta. Ƴarta ƙawayen Khadija in yayin karago a gida cewa ke a ɗauka arba a kakkai wasu ƙawayen Khadija. Ina fatan kun fahimta. Mun kanta da ku ko? A nan ne ko? Na Fatima ta yi gigin karance na Aisha kai. Ta yi gigin cewa to kai banda abinka Allah ya musanya maka ga 'yan mata na rai na rai. Ka sai tsohuwa ta riga ta mara su kana ta magananta. To ana annabi ga mata Allah bai canza mun ba kaza da kaza. Sai ya faɗi dalilai bai cin soyayya ta ɗa namiji na aurataya, sai ce ta bani, ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza. To kaga wannan ƙari ne akai zamantakewa. Allah sa kun fahimta. To duk ɗan halasin aka mai ya sani fa zai mai da biki. Ɗan halasin na mai da mene? Biki. Allah sa kun sauna Hausar. Kun san Hausar ko? Allah kyauta. To ni fa ban san yadda za a yi ba, karatukan su Malam Albani da ake san farera Hausa. Nan gaba an yara su gane karatun nan kuwa? Eh? Yanzu an ce an mawa wani biki bai maida ba, wani kila wani bai san wannan Hausar ba. Ko? Mamar ka gane? Ayya. La hawla wala quwwata illa billah. Amma injiniya kai ka gane. Me biki an bikin biki bai maida ba? A dunkule shine an kyautata masa a lokacin da yake buƙata. Shi kuma wanda kyauta masa shi ma ya zo irin wahala ne buƙata, amma ya kira hannun shi bai yi ba shi ma. Shine an mai biki bai, amma ka ce ai wani ko ya rama biki ya cika dan halas.
Shine an masa lokacin da ke buƙata, da wannan shi ma zo na buƙata sai ya masa kuma ya ninka, za a ce to ya cika ɗan halas. Shi sa ba yake cewa mai zuciya ka gaya wa baki ba mai ashi ba. Ina fatan fahimta. Kun gane Hausar? To wannan kuma shari'a ta zo shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa alwafa. Allah sa kun gane alwafa, ya fi kowa halasci. Idan kawai manzon Allah, manzon Allah sai ya rama maka. In kawai manzon Allah sai ya rama maka. Kuma wannan yana ga cikin hadiyuhu sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin shiriyar manzon Allah da zo mana ita, ake so mu koya mu ringa yi. Allah sa kun fahimci wannan abu. Mun sha kanta anaku. Kafiri ne yawa manzon Allah wani abu alkhairi, amma manzon Allah bai gushe bai na ambatan wannan kafirin. Kafiri arne fa. Zuwa annabi ya je ɗa'ifa neman sulhu kaza kaza, bai samu taimako a can ba. Ya dawo kafaran Maka suka ce ba zai shiga ba. Sam ba su yadda ba, tun da ka fita dama kai ka kori kanka. Wato ka san in mutum na son kuka, in ka ɗauki kashin awaki, ka san dai kashin akuya dai ba abin da zai mutum ko kana ji zai ce wayyo Allah na shiga an fasa min kai. Shine manzo Allah ya je ɗa'ifa neman ko za su taimaka mai su riƙe shi ci gaba da wa'azi ba ta takura ba. Suka ce sam, suka ma kore suka fasa mai kai ma. Ya dawo Maka kuma mutane Maka sun ji labari suka ce su ma ba zai shiga ba. Duniya ta manzon Allah kunci da ɗaci. Ina fatan fahimci wannan abun. Shine sai wani kafiri Mut'im ko ya zo sai ya ga manzo Allah ce me yake faruwa? Ce ina son shiga, dangi na sun ce ba zan shiga ba. Na ga fita sai ce ina zuwa. Ya je ya jigar Maka ya ce jama'a zan shigo da Muhammadu a cikin alfarmata, duk wanda taba shi ne ya taba, by extension ya taba kabilata, da by extension kuma ya taba duk alliance kabiloli da muke da su. Allah sa kun gane karatun. Yawwa, sai ya ɗebo ayan shi manya-manya ya ce duk ku zara takobi mu ta zo Muhammadu a gaba. Haka aka suka ta zo manzo Allah suka kai shi har gida. To wannan abin bai fa musulunta ba, amma halarci ne da wannan abin da ya faru. Radda manzon Allah, Allah ba shi nasara akan Qurayshawa, ya damƙe mutum 70 manya-manya a cikinsu, suka zama bursunonin yaƙi a hannun shi yanzu. Yanzu yana da iko ko dai gididdibe sai yanke su gaba ɗaya, ko ya ba su fansa ya ce su sai kansu da kansu, ko yana da komai da zai da su. Amma annabi sai ya ce bari a ba a rama biki na abin da sai ce jama'a yau da Mut'im na da rai, idan ya ce in saki wannan mutanen 70 gaba ɗaya free, da na sake su. Wato shi ma yanzu an yi lokacin da za a rama mai biki, amma duk da baya nan sai an faɗi wani abu da ke na cewa an san yayi. Ina fatan kun fahimci wannan abu. To wani daga cikin hadihu sallallahu alaihi wasallama, kar ka taɓa zama kaza ta ci ta goge bakinta. Musulmi ba haka yake ba. Ahlus sunna balantana wanda ke cewa shi salafiya ne, don da ya maka kana kula da wannan muraqaba din. A mun karanta anan shi ma lokacin da Abubakar aka zo za a sulhu Hudaybiya, Urwat bin Mas'ud da ya zo maganar sulhu sai ne mai sa tsoro. Kun tuna mun karanta shi anan, tsoro akan zukatan sahabbai da wata magana ya sa manzon Allah shakka akan sahabbai. Ya ce ya Muhammadu ku kan bi haulai in kaza kaza, wayannan mutane da suka kewaye ka in kana samun matsalar yaƙi duk guduwa za su baka fa, mu ne na kaza kaza. Abubakar ce kai yaro kai ganganci, mu ne za mu gudun ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubakar ya daddatsa mai magana. To ba balarabe baka mai magana ka ci bashi ka tafi haka nan. Ya waigo a fusace zai rama, sai ga Abubakar ne, sai shiru. Me dalili? Sai ce ba dan kana da wata alfarma da ka taba mun ba, da wani ne wanda bai mu alwai gaya mu wannan magana da na gaya mai ninkin ba ninkin, amma yanzu na ɗinke bakina saboda wata alfarma ɗin. Ina fatan fahimta. So wannan wasu abubuwa ne na sirrori na rayuwa da ake yin su, kana ganin karina su kuma suna tasiri a cikin rayuwa da ake yi. To mu koma kan karatu dai.
Shine Nana Fadima tana da dalilin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, yadda kuma manzon Allah ke mutunta ta. Mun ji cewa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa tun farko cewa ita ce shugaba mata a gidan aljanna. Jama'a kuma ci wani abun ko Allah sa mu dace. To wannan shine sai ta sirran sai Nana Aisha ke tambaye ta, to me ya faru? Ta ce ai annabi karan farko da yi min sirrin magana ɗin nan cewa yayi a ni cewa a wannan rashin lafiyan ba na tashi ba ne zai rasu. Fa bakaitu, na Fadima sai ta fashe da kuka. Thumma sarrani, sannan ya ƙara min sirrin magana, fa akhbarani, ya bani labari cewa anni awwalu ahli baiti atba'uhu, ni ne a cikin iyalan gidan shi zan fara bin shi bayan ya rasu, daga ya mutu ne zan bi shi a baya. Fa dhahiktu, sai ne dariya. Ikon Allah. Ke ku nace ikon Allah, wa yake son mutuwa? Ina fatan fahimta. Waye za a bashi bushara zai mutu kuma hayi dariya? Ta sha ta ce fa gaskiya mu kalilan ce. Ina fatan fahimta. Ko ba ka sha ta ce ba? Yawwa, ba ma son tafiya saboda gaskiyar mu kalilan, amma su suna tabbas ita fa shugaba ce aljanna. Kuma me za ta zauna yi a duniyar tsakani da Allah? Manzon Allah ya rasu. Kun fahimta? Me za ta zauna yi a duniyar? Me na daɗi a duniyar? Ba mahaifiyarta na Khadija, ba mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da rige mata ƴaƴanta Hassan da Husaini da Ummu Kulsum da Muhsin. Tana da ƴaƴa guda nawa ne? Ƴaƴa huɗu gare ta. Kun fahimta? Sai mijinta Aliyu, sai baffanta shine wane? Abbas. To ne suka rage mata a duniya suna to amma shikenan ta ce to ga tafi lahira din. Shine take dariya wanda ba kowa ya saba ba. Amma na ga wani abu a wajen wani mutum guda ɗaya shi ma, shine Malam Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rahama. Yana cikin littafin sa yake cewa shi yanzu a duniya kakkaf ya gama da duk abin da zai a duniya, ba abin da zai da duniya yanzu. Wato a lokacin da ke rubutu wani abin yanzu dai yana under bonus ne na rayuwa, amma shi duniya ta ishe shi a shirye yake gaba ɗaya. Ya harhaɗa kayansa kakaf, ya sa a jaka tafiya yake jira. Kai kuma kullum kana medical check off, wai ka mutu. Ina fatan fahimta. Kullum wai kada ka ji dan cin ka ce, ah malam, wa shawara suke ba malam yadda kuke aikin nan ya ga kun za a muku check up. Na ce na me check up? Check up na hana mutuwa ne? Kawai a ji a zunguro maka wani abu da kawai psychologically zama maka matsala. Kana zuwa ka ce maka a akwai element da kansa a jikinka, da kuma baka da labarin ta, me zai faru? Ina damuwa ko ba haka ba? Sai a ce eh dama a cinka dama babanka ko manka tana da hawan jini, to kuma wataƙila da hawan jini kashe baban ko manka. Ta ce to amma dai Allah kiyaye. A Allah kiyaye mene? Kaga mutum ya ga cikin mene? Aikacin damuwa kawai a je gingir maka abun. Akwai wani mutum bai wannan abun, amma wallahi watan da shekarar da ya je aka yi check up din a Saudiya ma aka yi, a shekarar ya rasu bai ƙara lafiya ba. A to a lokacin to amma ka ji su malam Gumi su sun shirya tafiya suka yi. To Allah ka ba mu kintsi da shiri irin wannan, har mutum ya shi ya kintsa kai Allah. Akwai magana ta biyu da Gumi faɗa, ita ma tana ba mamaki, ce duk duniya bai taɓa cin bashi ba, bai taɓa cin bashi ba. Malam a nan masallacin watakila da wahala ka samu da bai taɓa cin bashi ba. Malam Sani, kai ma baka taɓa ci ba ko? Ba wanda bai fara ba ce fa ne shi ne bai ci. To ai shi matan ma guda huɗu ne fa, matan shi huɗu Malam Abubakar Gumi, kuma ƴaƴan manya a auro ga sana, amma wallahi ce bai taɓa cin bashi ba. Kai ka san wani wallahi dama da an zuba ka san ya fi ka imani, wallahi kana gani ka san wani ya fi ka. Haba mu da ake cewa bashi mahanji ne, ko ba ka ake a cewa bashi hanji ne ba? Wai yana cikin kowa. Wai ka zo Kano kana damuwa da bashin da ake binka ne. Me wani fa ka ce bashi ne min yawa, nawa ne? 150,000. Kai to menene bashi hanji ne? Wani shaidan haka zai gaya maka. Kai Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mu gama lafiya. Wa radiyallahu an Fatimatu Zahara. Fatima haka Allah ya ta, sannan kuma ƙarshe yadda manzon Allah faɗa kai faru.
Wata 6 bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta fara rashin lafiya ita ma. Ko da ake tun daga rasuwar manzon Allah ta fara mene? Wani rashin lafiya, yana rashin lafiya. To a ƙarshe ma sai zama Abubakar matar shi Asma'u bintu Umais take jinyar Nana Fadima, Allah ƙara mata yadda. Kuma Abubakar ya je duba ta har gida ya same ta, ya kira Aliyu cewa na zo duba Fadima ne. Ta ce menene? Sai ce, ta ce to in ka yarda shi kenan. Ya ce eh na yarda. Abubakar ya zo duba ta, duk abin da ake kula da ita su da gida Abubakar suka ce har wanda ta wanke ta ita ce, in ba na manta ba, Asma bintu Umais din. Sannan ta ba da wasiya cewa in za a ɗauki makaranta a lulluɓe ta da yadda wani ko a wajen sallah ba zai iya ganin ko da alamar shef na jikinta ba. Wataƙila shi ne kake ganin mutane in gawa ta mace ce, in an sa likafan kuma sai a kawo wata atamfa ko yadi sai a lulluɓe. Ina jin wataƙila shi ne. Ku dai duba Siyar A'lamin Nubala, al-Imamu Zahabi duk ya kawo wannan kisoshi nata ɗin, kuma ya jinjina cewa wannan yana nuna mene? Iffa, wato kamun kai na Fadima, Allah ƙara mata yadda. Kada wani banzan bazara ta ma mutu fa, an sa likafani amma kada wani ma ya ga alamar jikinta. Ai ba mamaki akan haka. An tambayi sahabbai wace wanne namiji, wace miji ta mace, mace ce tafi zama alkhairi, me mafi alkhairi ga mace? Wannan a ce kaza da ce kaza ko? Aliyu har shi ma bai cinka ba, da sauran sahabbai su gano, sai da aka je Aliyu ga wannan Fatima cewa kin ji abin da babanki ba mu kacin kacin ba wanda ya ci. Ta ce a ai amsa ka je ka faɗa shine mafi alkhairi ga mace shine kar ta ga maza, kada maza su ganta. Aliyu zo ya faɗa, annabi ya ce na'am Fatima bad'atun minni. Ai ilimin dama a gidansa yake, ko ba haka ba? Ba mamaki dan ta gane wannan karatu din. To wannan yana ga cin iffa, ba irin gangar da ake kaɗa mana ba a yanzu. Mata ku fito ku kwaci yancin ku, mata ku fito kuma what man can do woman can do even better. Kuma wallahi jama'a abin yana tasiri, abin na tasiri. Galiban yara su suke ai gogayya da su. Ka je ka secondary school malam, ina malaman secondary school, za ka cewa da su da maza in dai akwai cakuɗai maza da mata, sai ga mazan da matan zama da abokan juna, ba wani kyama. Ko ku lura ba, duk ba a faje jami'a ba tukuna, a secondary ma ga cewa Allah da shi kyauta malam, kamar ba yayan musulmi ba, babu iffa, babu makarimul akhlaq tare da yawa cikin irin abubuwa din. Amma kun ji magabatan mu da suke da kamun kai jama'a. Ko fita aka yi tafiya anguwa, gefen hanya suke bi matan sahabbai, ba tsakiyar hanya suke bi ba. Yanzu yarinya sai ta bangaje ka, in kai magana ce menene? To kaga wannan duk abubuwa ne, wannan ga ci abin da ya kamata mu koya cikin tarihin waɗannan magabata namu. Fa radiyallahu an Fatimatu Zahra, Allah ƙara mata yadda. Allah ka san muna son Fatima da zuriyarta ya Allah, in gaskiya ne muna son sa Allah, muna roƙonka ya Allah, Allah ka haɗa musu aljanna firdausi. Ina fatan fahimci wani abin. Ba wanda zai mana ƙarya ce wai shi ne san Fatima ba ma santa, shi ke sayan ta ba ma santa. Wallahi ƴata ta farko sunanta Fatima, kuma ban san da wata uwa ko kaka ko wanda ce bari in ɗauki sunanta ba, saboda Fatima ƴar manzan Allah na sa wannan sunan. Yau kuma wani soko sai zo ce wai ba ka san iyalan manzan Allah. Kana sa sunan mutum kana kin shi ne? Dan Allah ka taɓa wanda sa sunan ɗan shi Fir'auna? Ana tambaya ko ba ka ba? Ka taɓa wanda sa sunan ɗan shi Iblis? Saboda mene? Ba a san shi ko ba haka ba? Kai ko Obasanjo da Godul ba ka taɓa ji wanda ya sa sunan shi ba. To kaji ko kafare ba saboda kyamar Fir'aun da ake ko? Amma sun da ana son Musa, ana son Musa ko? Ana son Moses, ana son Isa, ana sa kaza kaza. To mu muna son Annabi, muna son Nana Fatima, muna son iyalansu. Mun sa sunayen nan. Duk kowa kuma duka da za a lissafa cikin duka sunayen da muke da shi kenan. Amma wani sai zo ce rana ɗaya a Ahlus sunna ba su sa Ahlul Baiti. Makareci. Wallahi asalin masan su ne mu, amma mu bambancin mu da yan bid'a shine kowanne abu na aje shi inda Allah ya aje shi ne. Muna aje shi inda manzon Allah ya aje shi, ba ma wuce nan wajen. Ina fatan fahimta. To su kuma mutum ne zai tunani da kanshi kawai sai ya faɗo ta magana. Kamar na gama ku rana a karatun Muslim, wani na gani yana wani soko, wani yaro wani soko solo biyo, ina jin wataƙila da wahala in ya cika shekara 20.
Yan ɗari yan irin wannan yan bid'a ne, an tara mai jama'a yana wallahi tallahi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tunda aka yi duniya ba a taɓa mu'mini irin su ba, ba wanda ya samu aljanna irin tasu. Na ce wannan duk da'awa ce, amma hatu burhanakum, ka mana ina aka faɗa, tunda ba kai ke da aljanna ba, ba kai ba ni ke da ita ba, a ina aka faɗa, rubuto ka karanta mana. Kaga wani menene emotion, yana magana da emotion ne. Duk wanda yake ba ilimi yake da shi ba ko yake zuwa wajen ilimi, sai wani abin ya ɗauke shi, zaka ji ana kabbara, ana abin ana ta iyo. Amma da an zaunar da mutum ana cewa to a ilmance ina wannan karatun yake, a ina ka gano, kun fahimta? To sai fata a ta dugun-dugun, sai dai a ta tawili, ai aya kaza da aka ce kaza. To irin wannan tawilin ko kowa ma za a iya haka din, kowa ma zai iya wannan tawili din, ya faɗi abin da yake so, ya babban ƙwar'awi ce haka suke nufi. Allah shi kyauta. Malai ce babu manaqibin Zubair bin Awwam. Wannan babun zai mana bayani na darajoji na wani sahabi manzon Allah, Zubairu ibn Awwam. Zubairu ibn Awwam yana ga cikin as-sabiqun al-awwaluna, yana ga cikin wanda suka rige-rige shiga addinin musulunci. Ko abu mamaki, ya musulunta yana yaro. Gaya shekarun da aka ce ya musu shine shekara 16, amma wasu ma cewa yana shekara 8 ya musulunta. Kuma yana ga cikin waɗanda farautar sai na Abubakar ta jawo cikin addinin musulunci. Kusa Abubakar ya jawo mutane musulunci da yawa, kun bayyanta, irin su Usman, Abdurrahman dan Auf, Usman bin Maz'un, wane Abu Ubaida ibn Jarrah, duk wa'azin Abubakar ya jawo su zuwa ga addinin musulunci. To Zubairu ibn Awwam yana ga cikin su wanda ya musulunta da wurwuri, shi ma yana ga cikin wanda ya fara ɗaukan takobi, ya ji an ce an taɓa manzon Allah, je zai ɗauki fansa. Yana da faloli sosai, kuma yana dangantaka da wane? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hannun wane? Mahaifiyarsa ita ce wace? Safiya, gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato mahaifiyarsa yar mahaifin manzon Allah ce. Kun fahimta abin ko? Da haka shi ma ɗan cikin gida ne. Allah samu dace. Malam sai yake cewa wa qala ibn Abbas, Ibn Abbas ya kasance yana cewa huwa hawariyun nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Zubair ibn Awwam shine hawari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ce wa summiyal hawariyuna li bayadi thiyabihim. An kira hawariyawa ne suna hawariyawa saboda farin tufafinsu karkar yake. Wannan magana ta Imam Bukhari ce wa summiyal hawariyuna li bayadi thiyabihim. Kamar Imam Bukhari kenan ya karkata a wajen fassarar da malamai suka hawari. Me ma'ana hawari? Malamai sun fassara daban-daban akai. Wasu ka ce alhawari shine alkhalis, na musamman kenan. Wasu ka ce alhawari suka ce annasir. Kun fahimta? Wasu ganganu da yawa akai. To a cikin wanda suka ce alhawari shine masu fararen kaya, to shine ke fasa cewa alhawariyuna su ne masu fararen kaya, wato masu fararen kaya duk da cewa suna sana'ar kifi ne, wasu ka ce kuma sana'ar wanki da guga. Yana sha inda qala Isa bin Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah, qala al hawariyuna. To su ai hawariyuna din? Sai ya ce su ne na musamman din Annabi Isa. Amma to me yasa aka sa masa hawariyuna? Yace saboda farin kaya da suke sawa. To yanzu nan da manzon Allah yake cewa hawari, ko kabira zai ce hu hawarin nabi sallallahu alaihi wasallama, me yake nufi? Wace fasara da cewa da wajen shine ai Nasiru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gudunmawa da taimako. Za mu cikakken hadisin. Malai ce qala haddathana Khalid ibn Makhlad qala haddathana Ali bin Musir an Hisham bin Urwa an abi qala akhbarani Marwan bin Hakam qala asaba Uthman ibn Affan ru'af shadidun sanat ar-ru'af hatta habasahu an al-hajj wa awsa. ودخل عليه رجل من قريش قال استخلف، قال وقالوا، قال نعم، وقالوه، قال نعم، قال ومن؟ فسكت. فدخل عليه رجل آخر أحسب الحارث فقال استخلف، فقال عثمان وقالوا، قال، فقال نعم، قال ومن هو؟ فسكت.
قال فلعلهم قالوا إنه الزبير. قال نعم. قال أما والذي نفسي بيده إنه لخيرهم ما علمت، وإن كان لأحبهم إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. مالك حدثنا خالد بن مخلد، خالد بن مخلد يبام حديث. قال حدثنا علي بن مسهر، علي بن مسهر يبام حديث عن هشام بن هشام بن عروة عن أبي دغ بابانسا عروة بن زبير عن قال أخبرني مروان بن الحكم، ya ce Marwan dan Hakam ya bani hadisi. Qala ya ce asaba Uthman ibn Affan ru'afun shadidun. Usman dan Affan haɓo mai tsanani ya same shi lokacin yana khalifa, sai haɓo ya same shi mai tsanani yana ta zuba. Sanatar ru'af, a shekarar da aka yi wata annoba ta haɓo, akan ga samun haɓo ya yawaita a wani lokaci ɗin. Jama'a kun fahimci wani abun ko? Sai ya ce hatta habasahu an haji, har haɓo ɗin sai da ya hana sai na Usman zuwa aikin haji. Wa ausa, sai da kai Usman ya nufin ya ba da wasiya. Sai wa ausa nan wai wa aradar alwasiyata kenan. Ina fata kun fahimta. Ko kuma zama wa ausa yana ishara ga yayi wasiya din amma a ɓoye. Nan bai kawo a cikin wannan hadisin ba, amma kamar da Albani Hajar kawo hadisan cewa Usman ya kai yayi wasiya din da ya ga cewa haɓan ya tsananta, sai ya samu wani bawansa wannan da kuke karanta hadisin a cikin Umdatul Ahkam, Humran. Ba kuna ji Humran Maula Usman ya roto alwala Sayyidina Usman ba? To na kusa da shi ne sai ya kira ce ya rubuta SS ka rubuta cewa in Allah ya yi min cikawa ina wasiya cewa Abdurrahman ibn Auf ya zama khalifa bayana. Kun ci abun ko? Kaga kenan wa ausa yayi wasiyar amma ɓoye kenan. To haka aka yi. Kai kuma Humran saboda daɗin zance kai kaɗai aka gaya fa aka ba takardar nan, sai je samu Abraham dan Auf. Raka daɗe, ai khalifa dai ku kai zaɓa, ga takarda ya bani kaza kaza. Abraham dan Auf yana jin wannan magana sai zo da Rauma sai na Usman ya ce dan me zaka sani a cikin kalma, me haɗan da mulki, me ya kama mai faɗa, ya faɗa ya fushi, sai dai lallashe shi. Shine sai dalilin da yasa sai na Usman ya koro Humran daga Madina ya koma can Bagadaza kenan. Ce ba zan kan sake ganin ka, an baka sirka je ka tona. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Haka ya kore shi ya koma ya wancan gari din. Kun ga da yawa da mustashriqai da yan shi'a da suwaye da wanda suke ma sun ce su Ahlus sunna ne, amma ba sa iya fassara tarihi yadda ya kamata. Suna zargin Usman cewa ya ɗebo danginsa. Yanzu in ka ce yanzu Usman da ya ɗauki cewa ɗayan biyu, ko dai Zubair da muka zo muka ji yanzu, ko kuma Abdurrahman dan Auf, dukkan su wanda Usman yana cewa yana da interest kansu zama khalifu bayansa, waye dan uwan shi a ciki? A dangantaka nake nufi. Kaga dai shi Abdurrahman dan Auf a kabilar Laraba shi ba Zuhuri ne, Zuhuriyun ne, Bani Zuhura. Shi kuma Usman fa Bani Umayya ne. Ina fatan fahimta. Zubair bin Awam shi ma kaga ba abin nan ba ne, me yake da suna, ba Umayya ba ne, in ba na manta ba ni ba Makhzum ne. Amma su ya ɗauka kaga da idan da kabilanci ne abin yana son ɗaki da ai ba zai tsallake nashi ba, sai ce to ai akwai dangi na wani kai zuwan kafa ka a wajen. Ina fatan fahimta. Allah shi kyauta. To shine sai ya ce wa Ausa, Usman yayi wasiya ko kuma ya nufin yayi wasiya, ya ce fa dakhala alaihi rajulun min Quraish. Ana haka ne sai wani mutum cikin Qurayshawa ya shigo wajen Sayyidina Uthman. Qala sai ce istakhlif, ya ce ya Uthman ka nada khalifa bayan ka kamar yadda Abubakar yake kenan. Qala sai ce wa qaluhu, wannan zancen a madadin kan kake ko mutane kaji suna faɗa? Qala sai ce ko na'am, haka ne, mutane suna faɗan wannan cewa da ma ka naɗa khalifa bayan ka. Qala wa man? Sai ce to kai a shawararka wa za a sa? Fasakata. Wannan mutumin da ba ambaci sunan shi ba, shi ma Ibn Hajar ya ce bai gane waye ba. Kun fahimta? Sai yi shiru. Fadakhala alaihi rajulun akhar, ana nan sai wani mutum shi ma shigo. Ahasibuhu al-Harith, amma ina tsammanin wannan al-Harith ibn Hakam ne, dan uwan Marwan bin Hakam din. Fa qala sai ce istakhlif, ka sa ka nada khalifa. Fa qala Usman, Usman sai ce wa qalu, su ma kaji mutane suna faɗa ne?
Fa qala na'am, ce na ji mutane suna cewa ya kamata Usman ya naɗa mana khalifa bayan sa. Qala, cewa man huwa, wa za a sa? Fasakata, shi ma al-Harith sai ja baki shiru. Qala, sai ce fa la'allahum qalu innahu Zubair, mai yiwa kaji suna faɗin cewa Zubair ya fi dacewa a naɗa a matsayin khalifa bayana kenan. Qala na'am, sai ce ƙwarai kuwa. Qala, sai ce amma wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda rai nake hannunsa, innahu la khairuhum, lalle Zubair shi da mafi alkhairin waɗanda suka yi saura cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma alimtu, ai fi ilmi, a cikin ilimin abin da na sani da jarabawa da komai da komai, a wato Usman wa Zubair dan Awwam shi ya fi zama alkhairi. Wa in kana ahabbuhum ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma lalle kam shi ɗin nan shine fi soyuwarsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya fi son shi akan dukkan sauran suka saura a cikin sabon sa alaihi salatu wassalam. Jama'a kun gane? To wannan karatun mahallin sha shine nan wajen wa innahu la khairuhum, cewa lalle wannan Zubairu a lokacin ya fi kowa alkhairi. Wannan a fahimtar shi ma Usman sai ce mene? Fi ma alimta, ko a cikin abin da na sani. Amma wannan bai kore afdaliya ta mene ba, ta sayyidina, don Aliyu na da rai a lokacin. Babu shakka bayan Usman cikin sahabbai to sai Aliyu a falala. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. To amma me yasa Usman ya faɗi wannan abun? Waya Allah ya kalli wani ɓangare ne ya faɗi wannan magana din. Misali wajen ya kalli wasu ɓangara na wasu siffofi na haɗin kan musulmi za su haɗu a kansa, tunda ya tattaɓa cewa kun ji mutane suna faɗa wa suke so kenan, sai zama ra'ayin mutane yana karkata zuwa ga mene? Zubairu. To kuma sai ya faɗi cewa kan Zubairu ba shi kamata ba. Ina fata kun fahimta. Allah samu dace. Wannan falala ce ta Zubair dan Awwam ta yadda sabon manzo Allah Madina sun ittifaqin khairiyya tashi, ga kuma nasi daga bakin Sayyidina Usman. مالك قال حدثنا عبيد الله بن اسماعيل قال حدثنا ابو اسامه عن هشام قال اخبرني ابي سمعت مروان بن حكم وكنت عند عثمان اتاه رجل فقال استقلب قال وقيل ذاك قال نعم الزبير قال اما والله انكم لتعلمون انه خيركم ثلاثا. Yace Ubaidullah Ismail ba da hadisi, Abu Usama ya ba da hadisi daga Hisham, ya ce shi kuma Marwan dan haka yana cewa kuntu inda Uthman ibn Uthman, na kasance wajen Sayyidina Usman, atahu rajulun, sai wani mutum ya zo fa kala ya ce istakhlif, ka naɗa mana khalifa bayan ka. Kala sai ce wa qila zaka, hatta kai ga ana faɗin haka. Kala na ce eh Az-Zubairu, sai ce ai mutane ma suna karkata kan Zubairu. Kala sai ya ce amma wallahi na rantsuwa da Allah, innakum lata'lamuna, ku duka kun san cewa annahu khairukum, yafi ku zama alkhairi. Talatan sai faɗi wannan magana har sau uku. مالك قال حدثنا مالك بن إسماعيل قال حدثنا أبو العزيز هو ابن أبي سلمة عن محمد بن منكدر عن جابر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن لكل نبي حواريا وإن حواري الزبير ابن عوام. مالك حدثنا مالك بن إسماعيل، مالك بن إسماعيل بام حديث قال حدثنا أبو العزيز، أبو العزيز بام حديث ابن أبي سلمة عن محمد بن منكدر، محمد بن منكدر، an Jabir, daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, Allah kara masa da qala ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli nabiyyin hawariyan, lalle kowane annabi yana da na musamman ɗin shi mai taimaka mashi. Kowane annabi yana da wanda ke na musamman, kuma duk a rayuwa kusan haka take ko duk a rayuwa lura ga akwai wanda ka fi shakuwa da shi kuma matsalar ka matsalar shi ce ko yawa. To shi ne to annabawa ma suna da irin wannan. Sai ce wa inna hawariya, to ni kuma na musamman ɗina mai ba da gudunmawa gare ni shine Az-Zubairu bin Awwam, shine Zubair dan Awwam. Jama'a kuma ce wani abin ko? To wannan manƙiba ce. Amma me yasa manzon Allah ya faɗa Zubairu wannan magana din? In za ku tuna a yaƙin Khandaq da aka yi, manzon Allah ƙwararren soja ne, yana so ya ji tunda nan musulmi sun haƙa rami a gaban gari ta yadda sojojin Ƙuraishawa da sauran kafirai aka yi alliance da su sun tau ba dama su shigo garin Madina ta na ɓangaren.
Can kuma akwai katanga da dogayen gine-gine na Banu Quraiza sun kare Madina, amma sai manzo Allah bai nutsu da Yahudawa ba. Kun san Quraiza su Yahudawa ne. Annabi yana da shakka akan kada a je ta ɓangaren su, dan in suka ba da ƙofa na za a shigo Madina. Shi yasa sai manzo Allah yake ganin bari a tura jami'in tsaro na leƙen asiri ya je samo labarin waɗannan mutanen. To amma kaka manta akwai haɗari, mutum zai iya mutuwa kuma. Shine sai annabi ya ce waye zai je samo min labarin Banu Quraiza? Zubairu sai mu ce gani ya Rasulullahi. Annabi ya shiru. Ya ce waye zai samo min labarin Banu Quraiza? Ce gani ya Rasulullahi. Aka haka har su uku. Manzo Allah ya jira sai ce to an baka wannan assignment din. Shine sai ke faɗa mashi kowanne annabi na da nashi, to amma ni kuma nawa shine Zubair bin Awwam. Kaga kenan almunasara ta wani fuskar kenan. Ina fatan fahimta. Yanzu a cikin sabai ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Aliyu, ga suwaye, ba samu wanda makiba din ba. Shi sa wannan magana Ibn Taymiyyah faɗa cikin lamiya din shi very powerful. Wa likullihim qadarun wa fadlun. Sadin kowanne cikin su yana da tashi kadarin, yana da tashi falar da ta zo kamar hasken rana. Kowanne kalla zaka cewa to akwai ta falalar da an faɗa akan shi fa ba faɗa akan wancan ba, an faɗa akan wannan wancan ba a faɗa ba. To dan an faɗa akan wannan an beno shi kuma wannan yafi kowa kenan. Sai mu ce Zubair yafi kowa cikin sahabbai kenan saboda ya samu wannan falalar. Amma falalacin aka tashi faɗa shi kaɗai za a faɗa. Bila babban bawa, sai annabi ya ce na ji ƙarar takalmin ka tafiye ka cikin aljanna. Ya aka yi haka ne Bilal? Ya ce alwala nake kaza da kaza. Ya ce to yanzu wannan kuma Bilal ya fi kowa kenan? Kuma ji wani abu? So amma aka har hada aka ce to a yanzu a aje a sikeli waye ya fi kowa in hada, to shine aka ce lakin na masdiqu minhum Abdul Abubakar shi ya fi kowa falala a cikin su kuma. Allah sa kun fahimta. Overall kenan, kamar jira da ke makaranta, wani yana da distinction, wani da kaza, wani kaza, sai a ce kuma to a ƙarshe waye overall, sai a fadda wani mutum ɗaya, ko ba haka ake yi ba? To yanzu kowanne can da aka ce a mathematics ka ci 98 ko me yawan wancan da ya zama overall ɗin fa sisiye shi haka ne ko wancan ya ci kaza. Amma aka zo aka yi accumulate aka har hada gaba ɗaya, sai ce to ga wanda yake first kenan shine yafi falala. Amma falalar shi bata kora falalar wacce amma su ba da ya ci yafi kowa, bai wuce na wannan a English ya ci kowa yafi kowa ba. Allah sa kun fahimci abin. To amma su ɗibgaggu in suka riƙe wata falala sai ce kuma yafi kowa kenan. In suka kalli falalolin Sayyidina Ali, Ali mai falala ne da yawa, na ga muku har littafi Imam Nasa'i rubuta Khasa'is Ali. Kun fahimta? To sai su ce kuma shikenan yafi kowa, ai shikenan ma sai a ta loda mai abubuwan da har a je a kai shi matsayin mene cewa ya bafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har cewa suke yafi manzon Allah, amma ta hanyar wayau. Na ce ku Zakzaky na ji shi yana faɗa cewa ai Aliyu a cikin Allah ya fi Annabi Ibrahim falala. Suka yi kabbara saboda ɗibgaggu ne. Ya fi Annabi Musa, aka yi kabbara, ya fi kaza kaza, ya Ali, ana ta faɗa. Da ya zo kan Annabi Isa, da ya gama lissafa ulul azmi minar rusuli, saura mutum ɗaya rage shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ja barki a nan, sai ya ce, sai dunkule ce kai a cikin halitta Allah ba taɓa halitta mai daraja da falala irin Aliyu ba. Bidiyon na kan YouTube, ku je ku ɗauka kuna har da wa kenan? Ta fatan fahimta. To mu abin da ba ma yi kenan. Allah sa kun fahimta, Allah shi kyauta. Don haka Zubair na da wannan falala, inna li kulli nabiyin ko hawari wa inna hawariya Az-Zubair bin Awam, wannan falala ce tashi. Malai ce qala hadathana Ahmad bin Muhammad qala anba'ana Abdullah qala akhbarna Hisham bin Urwa an abihi an Abdullah bin Zubair qala kuntu yawm al-ahzab ju'iltu wa an ana wa Amr bin Salama wa Umar bin Abi Salama fi an-nisa فنظرت فإذا أنا بالزبير على فرسه يختلف إلى بني قريظة مرتين أو ثلاثا، فلما رجعت قلت يا أبتي رأيتك تختلف، قال أو هل رأيتني يا بني؟ قلت نعم. قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من يأتي بخبر قريظة فيأتيني بخبرهم. فانطلقت، فلما رجعت جمع لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أبويه فقال فداك أبي وأمي.
To malam suke cewa wannan hadisi Ahmad dan Muhammad ya ba da hadisin daga Abdullahi, yani wato Ibn Mubarak kenan ko, daga Hisham dan Urwa, daga babansa, daga Abdullahi dan Zubair. Kale ce kuntu yawmal Ahzab, na kasance a ranar yaƙin Ahzab, ju'iltu, ni an sanya ni ne, ana ni wa Umar ibn Abi Salama, da Umar dan Abu Salama, wato agolan manzan Allah kenan, tunda Ummu Salama tana auren manzan Allah sallallahu alaihi, Umar kuma yana gidan shi, zama agola kenan. Fin nisa, sai aka ce mu zo mu tsara mata, mu yara ne, mata suna nan, sai aka samu a cikin mata muna hawa katanga muna leƙo me ke faruwa. Fa nazartu, da na leƙa ina duba me ke kaiwa komo, fa idza ana biz Zubairi, sai na ga ga babana Zubair akan ala farsi, akan dokinsa, yahtalifu ila Bani Quraiza, yana kai komo, shine yahtalifu din, ai ya julu kenan, yana kai komowa ila Bani Quraiza, zuwa ga Yahudawan Bani Quraiza, marrataini aw thalatha, na gan shi yana haka har sau biyu ko sau uku. Falamma raja'atu, lokacin da muka dawo gida, qultu, nace da shi, ya abati, ya baba, ra'aituka takhtalifu, na ga kana kai komo a cikin kabilar Banu Quraiza. Qala, sai ce, awa har ra'aitani ya bunayya? Yace ya dan dan nan nawa, kai ka gan da idanka? Qultu na'am, nace ƙwarai kuwa. Qala, sai ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, abin da fara shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man ya'ti Bani Quraiza, wa zai je wajen Banu Quraiza, fa ya'tini bi khabar, ya je kawo mun labarin su. Ina fatan fahimta. Kun ga wannan mun sha karatu a lokacin da kitabul jihadi, cewa suka ce nisfun nasri an ta'arifa min khasamika akthar mimma ta'arifu min nafsika. Rabin yaƙi shine ka san maƙiyinka da tattalin shi da shirin shi da komai da kuma fiye da ka san naka. Ba zama ake kai shiru shikenan ka ce ka dogara ga Allah ba. Kun ga dai manzon Allah ne gashi. An haɗa can an tara Ƙuraishawa sun kasa shigowa. Can kuma an yi alƙawari, sai da aka alƙawari su ma fa cewa wannan ka kumanta tun zuwa Madina mun zauna an yi takarda, za mu yi kaza da kaza, ku za ku ba mu kariya, za mu ba kariya, akwai constitution da aka rubuta na zamantakewa, ku riƙe. Suka ce sun riƙe, aka yi wannan abun, amma manzon Allah bai da kafirai ba. To haka suke, innahum la aymana lahum, ba su da wani alƙawari za su riƙe maka. Haka ne ko? La yarqabuna fi mu'minin illan wala zimma. Allah ya ce yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Mutane masu muku daɗin baki kawai, amma Allah ba daga sai suke ba. Da haka Allah ne sai abu dace. Wannan ya ishe ku ishara, duk abin da kake kar ka saki jiki 100%, musamman da wanda ba kuna da saɓani a kansa. Dole ka zama kana da ido ɗaya na bacci, ɗaya na kallon me ke faruwa. Allah sa kun fahimci wannan abin. Yanzu hatta a siyasa da ake Najeriya, ka ga mu yanzu musulmi a ɗibge muke, shiru ake. Su kuma suna can suna ta mene, suna ta plan, ya za a yi, ya za a yi. Abin da suka ɗauko shine matakin ya za a raba kan 'yan arewa. Matakin farko shine yanzu shine a iya gamsar da waɗanda ba musulmai ba na arewa su ɗauki alƙawarin ba za su zaɓi ɗan arewa ba musulmi. Kuma a je a raba masu kuɗi, a yi wannan, a je mitin waje kaza, a je mitin kaje kaza against 2027. A lokacin mu kuma muna nan muna zaune. Allah ji kanmu. Wato sallon da muke fa suna mana amfani fa. Kai ba dan sallah da katun Qur'anin da ake ba, wallahi fa da fa mun kadai, wallahi da tun kashin mu ya bushe. Don mutumin da ke da tsayi da filan baka da ke zaman zubar gade. Ina fata kuma. To kuma ana nan ana dama can muna da tsama da su, kuma tsaman nan ko tsakanin Kiristocin arewa ko da musulmi ko, walla da gangan aka kirkire ta, amma asali da ba ta kirkirar ta aka yi, aka cusa, aka ba wayannan makami, aka ga masa maganu na banza, suka faɗa wani, aka wani abun, aka destabilizing ɗin yankin wajen namu. To suna da tsari. To abin da muke kira shine kad asma'ata launa daita hayyan. Matsalar don da za a yi wannan maganu ɗin, ustazai ne wanda ba su da wani abu akan matsalar. Na fata ba wani abu za su yi, amma waɗanda kamata su yi ɗin, to in ma suna ba mu da labari akan wani abu. Against 2027 me zai faru? Wa za mu zaɓa? Za mu ci gaba da tafiya da Bola Ahmad Tinubu ne? Na'am. To a wani tsari? A wace tafiya? Ba laifi ba ne sake koma shugaban ƙasa, ku fahimce ni fa da kyau, amma a bisa wani ƙa'idar, wani tsari, wani tsari tukuna.
Ina fatan fahimta. A'a, yanzu ba ta da Bola Ahmad Tinubu ba, yaya za a ci yaƙin nan? Ina fatan fahimta. Ya za a samu canjin wannan gwamnatin, ta yaya, me matsalolinmu? To Allah shi kyauta. Lalle wajibi ne a ce tunda ya zama Najeriya ta zama gida biyu ta fuskan geographically ko sannan kuma ta rabu gida biyu ta ɓangaren addini, to ya kamata a ce 'yan arewa idan su a wanke ke suna kallon me ke faruwa, me ke faruwa, sannan su cire fada da kishi da kyashi da hasada. Kaga da yake yi jiya na faɗa wajen huɗu ba su sai gashi aikace ake gani, kuko sai surutun tsaya kaman matsatsaku, kaman wannan dan akokuturu, surutu ba aiki. Amma kaga su a tsare suke abin. Kai da ganin da ake tafiya da gwamnatin ka san akwai kyakkyawan tsari da ke plan ne an tsara shi ana tafiya. Ina fatan fahimci wani abun. Da haka a dage, Allah samu dace. Matasa a tashi a yi karatu, a shiga a yi kazar-kazar, kada a zama kamar mata, kada a zama mutum da an ci shi yaƙi ya gama. Ko shiga a yi da ku, wallahi tallahi mai yiwa ku da kuke da karatun addini gyara ku iya gyara ƙasar. Allah samu dace. Za mu ja birki sai Allah kai mu gobe muka faɗa dai Allah ka ba mu lada. Allahumma Qasim, Allah ka yafe mana zanubanmu kuma. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi bainana wa bain ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu waritha bina jasarna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina la yarhamuna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Na'am.